Wannan abun da ya tashi da ake kiran zanga-zanga, wato muna jawo hankalin gwamnati da lura da hakkin mutanen ƙasa da take mallaka. Muna fatan ta samu masu ba ta shawaran gaskiya kuma ta karɓa, amma a bar abun ya tafi haka ba zai mara kyau ba. Lallai gwamnati ta dubi hakkin mutane, ta tsaya ta biya musu bukatunsu da take iya biyawa. Su kuma mutanen ƙasa masu yin zanga-zanga muna kiransu su bar zanga-zanga, duk abin da suke nema ya samu ko abin da suke nema kar ya faru din. In ana zanga-zanga to komai zai lalace, sai a rasa ma abin da aka rena din ma na zaman lafiya sai a rasa shi.
Akar makalau, takamaimai me kake so ka ga ita gwamnati ta yi? Tun farko ta ce ta amsa bukatun masu zanga-zangan nan, amma kuma sun ci gaba da fita kan titina, har kuma a wasu wurare da dama an ga abin ya rikide ya zama tarzoma.
Abin zan gaya gwamnati zai yi, tana da kunne tana da ido, kullum ta yana ji mata abin da mutanen ƙasa suke faɗa, idonta yana kallon abin da mutane suke damuwa da shi na matsin rayuwa da rashin abinci da rashin aiki da rashin kiyaye rayukan mutane da rashin zaman lafiya, duk abin da kuma dole ne ta kiyaye. Sannan su kuma masu zanga-zanga muna kiransu su janye zanga-zangar su a daidaita saboda a biya musu bukatan da ake iya za a biya. Abin da ake renawa din ma na zaman lafiya, in fa tashi hankali ya zo shi ma za a rasa shi. Saboda haka muke jawo hankali a daina yin zanga-zanga, a daidaita da gwamnati. Muna kiran gwamnatin kuma ta sasanta da mutane, kuma sasantawa ta zaman lafiya ba ta sa ƙarfi ba, domin ba a kashe wuta da wuta, da ruwa ake kashe wuta. Da yake masu zanga-zanga ma waɗansu suna ɗaukan makami, gwamnati kuma in ta ɗauki makami kaga ba a kashe wuta da wuta kenan.